Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Darasinmu ne zan nuna muku yadda zaka saka recovery email da kuma recovery phone number a account ɗinka na Gmail. Abin da yasa nake ɗaukan Gmail saboda na san mutane da dama sun fi amfani da Gmail, kuma kamar yadda kowa ya sani kan cewa Gmail shine number one platform na tura saƙonni, ma'ana na tura electronic mail a yanar gizo, kusan shine na ɗaya, tunda yanzu Yahoo ma za a yi shutting down ɗinsa, ina ji 15 ga watan Disamba ɗin nan, shi yasa na ɗauki Gmail. To zan nuna muku yadda zaka saka recovery phone number da recovery email. Mai amfanin wannan abun ba kuma ba ne illa wani lokacin muna manta password ɗinmu ko kuma mu manta account ɗinmu. To idan muka manta password ɗinmu da account ɗinmu, wa'annan recovery phone number ɗin da email ɗin da muka saka su za su taimaka mana wajen dawo da account ɗinmu ko da an ɗauke mana shi ko kuma mun manta password ɗinsa muna so mu dawo da shi. To amma kafin nuna muku, ina roƙon alfarma da ku danna mun subscribe, sannan ku danna mun ƙararrawar sanarwa, za ku dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ku biyo mu ku sha kallo.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce zan nuna muku yadda za ka saka recovery phone number da recovery email a kan Gmail ɗinka, saboda da dama muna manta password ɗinmu, idan muka tashi za mu dawo da shi sai ya gagara, password ɗin Gmail ɗinmu kenan. Kamar yadda na faɗa, na ɗauki Gmail ne saboda mutane da dama suna amfani da Gmail.
Mutane ma sun fi amfani da Gmail akan komai, irin wayannan harkokin tura electronic mails ɗin nan. To yanzu ya za ka ƙara recovery email da phone number da lambar waya akan Gmail ɗinka, dan ko da ya ɓata za ka iya dawo da Gmail ɗinka ko ka manta password? To sai ka shiga cikin application ɗinka kamar wannan na Gmail, ka tabbata Gmail ɗinka yana kan application ɗin, sai ka danna akai. Yanzu idan ka duba ga Gmail ɗina nan, kun ga wanda na shiga. To mu kaddara wannan Gmail ɗin shi nake so in ƙara wa recovery lambar waya, ko da a ce na manta password ɗinsa ina so zan dawo da shi ta wannan recovery lambar wayar da kuma email ɗin da na saka. To sai ka zo ka danna a nan. In ka danna a nan za ka ga Gmail ɗin da yake kan wayarka. Yanzu ni kun ga wannan Gmail ɗin ne nawa akan wayata. To ya za na ƙara masa recovery number waya? Kun gani, mahaditech2030@gmail.com. Sai wata rana tashi na manta password ɗinsa ko na manta password ɗin ko kuma na manta shi, kuma ina so zan dawo da account ɗin. Musamman ma da yawanci an fi manta password ɗin sai a kasa da shi, saboda abin da suke ce maka ka yi sai ka ga mutum ya kasa yi. Idan baka saka recovery phone number da email ba, abu na farko da suke fara ce maka na kaga ka kasa yi shine sai su tambaye ka wani shekara ka buɗe Gmail ɗinka, sannan kuma wani wata ka buɗe shi, sannan wani rana ka buɗe shi. Irin wannan kaga ba kowa ne zai iya tuna wannan ba. To amma Gmail, wannan recovery phone number da recovery email ɗin, lambar waya da ake sa ta recovery da email recovery, shi yake sa ka da account ɗinka. To ya za ka ƙara recovery email da phone number? Sai ka danna akan manage your Google account, sai ka danna akai. Kana dannawa akai sai ka yiwo gefe haka kamar yadda kuke gani. Kana yiwa gefe, ga guri da aka rubuta security nan gurin, sai ka danna security. Idan ka danna security sai ka yiwo ƙasa, sai ka yiwo ƙasa. Kun gani? Idan ka duba ga guri da aka rubuta recovery phone number, aka ce ways that you can verify that it's you. This can be used to make sure that it's really your sign in in order to connect you, in order to contact you if there's suspicious activity in your account. Abin da ake nufi da nan, ko da a ce wani yana ƙoƙarin shiga Gmail ɗinka ko kuma yana akwai wani abu dai wanda baka saba gani ba akan account ɗinka, wanda bai irin baka da masaniya akan yaya ko wani ya sa akan wayarsa, to wannan saka recovery phone number da email za a sanar da kai ga wani can fa ya sa Gmail ɗinka a wayarsa, ko kuma Gmail ɗinka yana kan wayar wane kaza, irin dai wannan abin. To ya za mu ƙara recovery phone number a kai? Kun gani nan gurin aka ce recovery phone number, add a phone number. Ya za? Sai ka saka lambar waya. Lambar wayar da zaka saka, ka saka lambar wayar da ka san koyaushe tana tare da kai, ba wai lambar da zaka saka wata ran idan ka neme ta kuma ka rasa ba. Yanzu kamar mutanen da suke zaune, misali mazauna misali Niger suke zaune a Libya, ko kuma 'yan Najeriya suna zaune a Saudi Arabia, to a shawarance kar ka saka lambar Saudi Arabia ka a matsayin recovery phone number ka. Ka saka lambar ka ta ƙasar ka in dai har tana iya hawa kan network a turo maka sako. Saboda duk lokacin da ka sake ka bar wayannan garuruwan, misali kana Nijar ka koma Libya, idan ka dawo ƙasar ka za ka yi login, to.
To sai ya tambaye ka za a tura maka code kan wannan lambar taka ta Saudiya, kuma alhalin ba dole idan ka dawo da layin ƙasar ka na Saudiyan ka ga yana yi a ƙasar ka ba. To ka tabbata ka sa layin ƙasar ka wanda kake da mu'amala da shi sosai, ba wai layi wai kawai kara zube ka sa shi ba. To sai ka zo ka saka layi standard layi wanda kake amfani da shi na number waya, wanda zaka iya saka na matarka in ka fi samun garanti akan na matarka, sai ka ce zaka saka lambar ta, za a turo mata code da dai sauransu dai. Amma dai layin dai da ka san yana da mahimmanci zaka iya nemo shi, shi ake sawa a recovery phone number, saboda idan ka manta password ɗinka ko kuma wani abu ya faru da Gmail ɗinka zaka dawo da shi. Sai ka danna akan nan gurin recovery phone number, sai mu jira zai buɗe. Yana buɗewa zai ce ma ka sa password ɗinka. Yanzu gashi na sa password, sai in je sai in danna haka. Kun ga ina yin haka zai ce min in saka lambar waya, add recovery phone number, sai in danna akai. Ina danna haka zai ce min in saka wannan lambar wayar tawa da nake da zan saka. To na kwafo ta, ita ce lambar wayar da take kan wannan layin nawa na MTN. Sai yanzu sai in danna next. Misali gashi ka rubuta lambar wayar ka, sai ka zo sai ka danna next haka. Kana dannawa sai ka danna next haka. To za su turo code akan lambar layin naka, sai ka saka. Kamar yadda na faɗa, za ka iya saka lambar wayar matarka idan kai baka da layi a ƙasar da kake. Misali kana Najeriya ka tafi Libya, layin ka baya yi a can, to za ka iya saka lambar wayar matarka, sai ka ce za a turo maka code, sai ta faɗa maka. Amma yawanci ma layukan Najeriya kamar irin su Airtel za ka tarar ko ina yana yi, da irin su MTN ko ina, kuma ana roaming ɗinsa, za ka ga duk yana yi yawanci a ƙasashe daban-daban. Sai ka saka, sai ka zo sai ka danna get code, sai ka danna. Kana danna za su turo maka code. Yanzu sun ce za su turo code. Yanzu bari mu jira ku gani, za ku code za su turo shi. Yanzu kun ga code 604293, 604293. Kun ga code ɗin ya shigo, sai ka danna verify. Yawwa, yanzu kun ga lambar waya ta hau kai. Yanzu ba mu da matsala, mun saka recovery number waya. Duk lokacin da email ɗin ya samu matsala, kawai recovery number nan za a ce za a turo. Za ka ga an saka maka star star, sai a nuna maka lambar ka da ta ƙare da 60 a ƙarshe, 60, amma sauran lambobin nan duk ba za su nuno ba. To idan ka san lambar sai ka faɗe ta, sai ka ga sun turo maka code akan wannan lambar. Idan kuma ka duba kan recovery ɗinka ka ga lambar da take kai, kamar yanzu da nake maka, ka ga ba ita bace a kai, sai ka zo nan gurin sai ka goge, sai ka saka wata. Zai baka dama ka saka wata lambar taka wadda kake da wannan, kake da damar samun ta, ko da a ce lambar da take kusa da kai. Saboda wani zai iya zuwa yanzu kamar yadda na nuna, sai ga wata lamba daban, ba lambar da ya saka ba asalin lambar sa ba, wataƙila lambar wani ne. Kamar mutane suna zuwa cafe a buɗe musu email, za ga mai cafe ɗin wani lokacin yana sa lambar wayarsa wajen rijista. To sai ka goge ta nan gurin, in ka danna za ka goge, sai ka saka lambar ka. Yanzu mun saka recovery phone number kenan a kai. To in email ɗin ya ɓata, za mu iya dawo da shi ta wannan lambar wayar, za a turo mana code. Kuma bayan nan ma iyaka email ya isa, iyaka phone number lambar waya ya isa. Amma me, saboda ka ƙara kanka tsaro, wani lokacin zai iya yiwuwa kamar yadda na faɗa muku, kana Najeriya ko kana Nijar ka tafi Libya ko Saudiya, ka saka lambar wayar Saudiya a nan, sai ya kasance a ce ba za a an tura maka code akai, kai kuma baka iya samun code ɗin saboda mai layin na Saudiya ne, kai kuma kana ƙasar ka baka Saudiyan. Saboda sha'anin mantuwa za ka iya sakawa ka dawo ƙasar ka. To za su ce za su tura. Idan suka tura, kaga in babu shi za ka ga dole sai da layin nan. To yana da amfani ka saka email, sai ka dawo sai ka saka email. Ko da a ce lambar taka wannan ba ta ƙasar ba ce, email ɗin zai zama na kan cewa shi ma zai baka dama ta biyu. Wannan idan baka da lambar waya ko kuma baka da lambar waya ma dai misali, ko kuma ka saka lambar wayar da ba taka ba, sai ka zo nan sai ka saka recovery email, sai ka saka email. Idan ka saka email zai kasance a cikin, idan babu lambar waya za a turo maka ta kan email. Sai ka danna akan email ɗin. Email ɗin kar ka saka sunan email ɗinka, sai ka samu wani email ɗin daban. Misali sunan email ɗin nan kun gani mahaditech2030@gmail.com, sai ka saka wani email ɗin daban. Kana yin haka zai ce ma ka sa password. Kun ga haka zai ce ma ka sa password, sai ka zo sai ka saka email a kai. Kun gani ya ce example ka sa email. Yanzu bari sa email ɗina, this is Mahadi kun ga haka, sai yanzu sai in danna save. Kun gani updated, ya zama updated. Sai mu jira. Kun gani ya nuna mana updated. Hakan nan da yayi, sai mu zo sai mu dawo baya. Kun Kun ga muna da baya, kun gani, gashi recovery phone number, recovery email. Wannan abin in dai har kana da su akan email ɗinka, kafin a ɗauke maka email abu ne mai matuƙar wahala. Mutane ba sa iya canja.
In kana da phone number da email, yana sa ka zamana ka san komai akan email ɗinka. Duk motsi, duk abin da ya faru da shi, za a sanar da kai. Shin abu kaza kai ne kai kaza? A'a, ba kai ba ne. Eh, za a ta dai sanar da kai da lamari da yawa da ya danganci email ɗinka. Idan kamar yadda na faɗa, ku saka guda biyun nan. Idan baka da wannan, ka saka wannan. Idan wannan kaɗai ce da kai, baka da wani email ɗin daban, sai ka saka lambar waya. Lambar wayar ka saka wadda kake da tabbaci a kanta. Idan ba wannan, za a tambaye ka wannan. Abin da yasa na saka guda biyu, zai wuya idan aka tambaye ka baka da ɗaya daga ciki. Amma idan ka saka ɗaya daga ciki baka da guda ɗaya kuma, kaga da matsala. Misali, ka saka lambar waya kawai baka da email, sai ya kasance kuma lambar wayar ta faɗi ko kuma lambar layin ba ta kusa da kai, baka san ma inda take ba, to kaga account ɗinka ba zai dawo da wuri ba. To sai ka saka guda biyu, email guda biyu, ko ka saka na abokinka dai, ko dai wani dai wanda kake kusanci da shi, saboda wasu zaka ga ba su da email guda biyu, wani ɗaya ne da shi. To wannan abin idan ka yi, ka fi ƙarfin matsala akan Gmail, kuma Gmail ɗinka ba zai ƙara ɓata ba, sannan zai tabbatar maka da tsaro akan Gmail account ɗinka.
Da na koyar wuraren da na kuskure kuma gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa dan zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki.